Da jawabi a harkuta PDP tana nan a Gombe. Saboda haka, insha Allah.
PDP! Power to the women! Power to the youth! Power to the men!
A yau ɗin nan ne 30 ga watan 5 miladiya 2026, jam'iyyar PDP tsagin Tanimu Turaki, wanda Dr. Goodluck Ebele Jonathan zai yi musu takarar shugaban ƙasa, ta tsayar da Honorable Yayari a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Gombe a shekara ta 2027, kuma ta tabbatar da dukkanin sauran kujeru da aka tsayar. Wannan yana tabbatar da cewa tsayar da Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami da aka yi, sun tuge shi, sun ɗaura shi Honorable Ahmad Yayari a matsayin ɗan takararsu na gwamnan jihar Gombe. Inda a wannan taro za ku ga yadda manema labarai suka ɗauko rahoto kai tsaye daga inda aka yi wannan taro aka ƙaddamar, wanda shi ɗan takarar gwamnan yana wato ainihin birnin tarayya Abuja a yanzu haka tare da shi Goodluck Ebele Jonathan, domin tabbatar da kujerar shi Goodluck Ebele Jonathan ko takarar Goodluck Ebele Jonathan a wannan matsaya. Yan uwa masu kallo da sauraro, duka a cikin wannan bidiyo muna da tattaunawa da aka yi da wata wacce take ɗaya daga cikin 'yan takarkaru na gwamna a jam'iyyar PDP a jihar Gombe, wanda mai suna Monica, wanda ita ma ta bayyana wato ainihin dalilan da ya sa ba za su janye wa Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ba. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya tabbatar wa jihar Gombe da abin da ya fi alkhairi ga wato al'umman jihar da sauran wato ainihin ɗaukacin al'umman wato Najeriya gabaki ɗaya. Za mu sanya muku takaitaccen wato ainihin wannan ayyana ɗan takara da aka yi, sannan mu sanya tattaunawa da aka yi da Monica. In mun samu dama daga bisani za mu yi tsokaci dangane da waɗannan rahotanni da muke ɗauke da su. ‘Yan uwa masu saurare, idan ba ku taɓa cin karo da bidiyon mu ba sai yau, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, domin wato ainihin sanar da ku da zarar mun ɗaura dukkanin shirye-shiryenmu cikin wannan tasha Voice of Peace, wanda muke yaɗa shirye-shirye kai tsaye, ingantattu, labarai da kuma hujjoji da dalilai. Saboda haka ga cikakken bidiyon nan ba tare da ɓata lokaci ba.
Suna Abuja akan matsayinsu na kaddamar
Guda shida. Kun amince da su ko ba ku amince da su ba? Yan takararmu na sanata na jiha mutum uku, kun amince da su ko ba ku amince ba? Don haka muna yi wa kowa godiya, muna yi wa kowa godiya, muna yi wa kowa godiya. Maganar zaɓe 20
Honorable Ahmed Yayari, kun amince da shi?
Maganar zaɓe, za mu shiga zaɓuɓɓuka kuma za mu yi zaɓe, babu wasa, babu gudu ja da baya. Ɗan takararmu na gwamna Muhammad Ahmad Yayari, abin da ya sa bai samu zuwa ba, suna ta suna kaddamar da mai martaba Goodluck Jonathan a Abuja, shi yasa bai samu zuwa. Haka shi ya tsaye shugaban ƙasar mu.
PDP! PDP! Power to the people! PDP! Insha Allah. To, PDP! PDP! Power to the people! Dan majalisar mu na Akko Central, Alhaji Isa Muhammad Mukaddam. Alhamdulillah. Kun amince? PDP! PDP! Ashe har yanzu PDP tana nan a Gombe. Na gani da ido na, kuma zan je in ba da jawabi a harkata PDP tana nan a Gombe. Saboda haka, insha Allah. Alhamdulillah.
To Allah ya tabbatar, Allah ya
Allah ya tabbatar mana. Mun gode Allah.
Sai jawabi da Turanci na declaration. You explained to them in English that we have conducted the primaries and it is through consensus. They have agreed with all the candidates.
PDP! Power to the women! Power to the youth! Power to the men! We have come to the conclusion of this electoral process, and we are done with it, and it was successful. By the grace of God, all our aspirants are going to come out successful. They are going to win this election by the grace of God. So I will pray that God Almighty will also give PDP victory this time by His grace. PDP! Power to the people!
Thank you very much.
So I think we have come to the end of the program.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani kai tsaye daga nan wurin wato tabbatar da wato Wannan na ɗan takarar jam'iyyar
Gombe gaba ɗaya da EXCO da duk da da suka kamata su zo su yi zaɓen nan, ga su nan gaba ɗaya a cikin nan su zo su yi zaɓe, kuma sun zaɓi abin da yake so. Mu ba mu da ja. Mu dai tun da kun ba mu saƙo kuka ce mu je mu kai can, kun kaddamar da su akan su ne 'yan takarkarin ku, to Allah da za mu kai muku, za mu kai saƙon da kuka ba mu. Kun yarda mu kai saƙon nan? Kun yarda wa'annan kwamiti guda biyar su kai saƙon nan Abuja? In Allah da za ku ga saƙon ku, kuma za ku ga sunayen su, su ne 'yan takarar ku. Jama'a, salamu alaikum. Mun zo ƙarshen wannan zaɓen namu na 'yan takarkaru.
PDP! PDP! Power! To Allah ya ba mu nasara.
Kamisu Mai Lantarki, Usman Aliyu Gari, Ama Sale, sai ni Monica Yahaya Kaltu. Ba mu zauna ba. So ba yadda za a ce mun yi consensus, mun nominating nashi, ko kuma mun ɗaga hannun shi mun yadda akan cewa mun stepping down mishi. Haka bai faru ba. Ke sunana Monica Yahaya Kalto, 'yar takarar gwamna under PDP a Gombe State. Matsayina a yau, abin da ya faru mun sani domin mun gani a social media, which bai kamata a ce hakan ya faru ba, amma ya riga ya faru. Anyway, there is nothing that we can do about it because ya riga ya faru. Sai dai maybe ai ba an sauka a shoulder ne, is something da da iya zuwa a zauna a gyara, because mu mun yadda da shugabancin jam'iyya, kuma mun yadda da akan cewa su shugabannin za su yi abin da ya kamata. Abin da ya kamata shine tun da an shigo ta window, to yanzu a formalizing nashi, a kira mu mu zauna. Kuma da a ce ya sun gaya mana akan cewa akwai abu makamanci haka, da haka ma da bare faru ba. Amma ana cewa mun yi consensus, mun stepping down ma Ali Pantami, which is not what happened. Mun sani inda a ce haka ne, da ai muna wurin lokacin da aka yi aka affirming nashi, but we were not there because we were not told. So mun tabbatar, mun believe akan cewa su party da shugabannin party za su yi abin da ya kamata.
Menene kuke buƙata saƙonki ga al'umma da kuma su kansu shugabannin jam'iyyar ta PDP?
Na farko, ga masu goyon baya, dukkanmu 'yan Gombe ne, kuma duk abin da muke yi don Gombe ne. Bayan Gombe party, muna son abin da zai nausa PDP gaba ne, ba abin da zai ja mu baya ba. Tunda ko yaro na goye ya san akan cewa lokacin PDP an ji daɗi, an yi walwala, ko me na rayuwa an samu iya gwargwado compare to na yanzu. Kaga yanzu mutane sun abin ta ishe su, kowa abin ya gundure shi, ya kai ya kawo wuya. So bara mu ce wa magoyan bayan mu su raba hankalinsu ba. In abu ya faru, ya kamata mu nutsu ne, mu yi amfani da hankalinmu, mu san yaya wanne mataki ne za mu bi da za mu samu mu sasanta abin amicably, ba sai abin ya yi ta fita waje inda bai kamata ba. Tabbas ba mu zauna ba, ba mu janye ba, don ai mu 'yan takara mu huɗu ne: Kamisu Mai Lantarki, Usman Aliyu Gari, Ama Sale, sai ni Monica Yahaya Kaltu. Ba mu zauna ba. So ba yadda za a ce mun yi consensus, mun nominating nashi, ko kuma mun ɗaga hannun shi mun yadda akan cewa mun stepping down mishi. Haka bai faru ba.